أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan kama 'yan ta'addar Boko Haram da aka yi a jihar Kano a unguwar Hotoro a wani masallaci. Abu ne da kun riga kun sani, kamar da rahotanni suka tabbatar a tun shekaran jiya zuwa jiya a zuwa yau, ana ta maganganu akan abin da ya wakana na kama waɗancan mutane ƙwaya bakwai, waɗanda an ce an kama su ne a cikin wani masallaci saboda mutanen unguwar sun fahimci cewa ba su yarda da waɗannan mutane ba, suna ganin akwai wani abu dai na ban tsoro tattare da su. To suna cikin ganawa a wannan masallaci, Allah ya kai jami'an tsaro suka yi ram da su suka cafke su, wanda kawo yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da faruwar abin. Wani masani a harkokin tsaro ya bayyana hakan a matsayin barazana mai girma wacce ta tunkaro arewacin Najeriya, a inda ya bayyana cewa akwai yiwuwar, akwai hasashen cewa waɗannan 'yan ta'adda suna so su ganimanci karatowar bukukuwan sallah domin su kai hare-hare. Ma'ana, akwai yiwuwar cewa 'yan ta'addan suna so su fake sai lokacin da ake wani taro na bikin sallah su je su kai hari a cikin taron jama'a kamar da al'adar su take.
To in dai har ta tabbata cewa su waɗannan da ake zargi ɗin 'yan Boko Haram ɗin ne, to wannan wani ƙarin shaida ne na yadda ƙungiyar ke bazuwa a 'yan watannin nan da suka gabata daga arewa maso gabas ɗin zuwa arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Kuma wannan babban abin tada hankali ne, domin muna nema ne mu koma yanayin da aka samu kai a ciki wajajen shekara ta 2014 zuwa 2015, ko ma ka iya cewa yanayin na neman ƙara rurucewa ya mafi na wancan lokaci. To idan kuma muka kula da wannan lokaci da aka yi da'awar cewa an kama ita 'yan wannan ƙungiya, to za ta yiwu suna ƙoƙarin kitsa hare-hare ne da za su kai ranar Idi. Domin dama suna fakar irin wannan lokaci na bukukuwa, lokacin da mutane za su taru guri ɗaya domin su kai hare-haren ta'addanci, kuma sun san cewa kai hare-hare irin wannan rana zai zama wani babban abin labari ne a duniya, domin rana ce mai alfarma da ya kamata a ce ana jin daɗi ana farin ciki. Saboda haka idan suka kai hare-haren ta'addanci irin wannan bukukuwan addinin Musulunci ko kuma bukukuwan Kiristoci, sun san cewa abin yana zama babban labari a duniya. To mai yiwuwa irin wannan hari suke ƙoƙarin kitsawa, Allah ya tona asirinsu aka kama su a Kano ɗin. Kuma wannan izina ce cewa lalle ne mahukunta su sanya ido a jihar Kano ɗin da ma sauran manya-manyan garuruwan Arewa, domin ba abin mamaki ba ne akwai 'yan ƙungiyar da suka je waɗansu garuruwan suna ƙoƙarin kitsa irin wannan hari. Abin Allah ya kiyaye.
Babu shakka wannan barazana ce mai girma, kuma ƙalubale ne akan mu 'yan ƙasa da mu tashi haikan wajen addu'o'i ga ƙasarmu akan Allah zaune mana da ita lafiya. Amma abin da ya shafi jihar Kano, jami'an tsaro suna ta ƙara sanar da al'umma da su kwantar da hankalinku su, babu abin da zai faru. Domin gwamnati ta ɗauki dukkan matakai na tsaro da kulawa waɗanda insha Allahu ta'ala za su ba da aminci ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano da ma waɗanda suke kewaye da ita. Saboda haka wannan insha Allahu ba komai ba ne. Baya ga haka, shawara ce ga 'yan mutanen jihar Kano, wajibi ne a sanya ido. Wajibi ne a sanya ido duk wani mutum da aka ga baƙuwar fuska ne yana kai komo a tsakanin mutane ko yana wani raɓe-raɓe, to babu shakka dandanan a gaggauta sanar da jami'an tsaro domin su farga wajen ɗaukar matakin da ya dace domin bincikar wannan mutum wanda ba a gama yarda da shi ba.